Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Ban Dace da Shi Ba, mallakar Asha Angel. Ji Adil yayi kamar ya fasa ihu saboda kishi. Da sauri ya miƙe ya shirya a gaggauce cikin wata da kakkiyar shadda. Ya murza hula tangaran ya ƙure kyau, ya suri makullin motarsa ya fita. Hajiyar su da ke zaune a falo ta ce, "Ina za ka kuma daga dawowa? Ina abincin? Ka ce bacci kake ji." Adil ya ce, "Wani biki ne, sai na dawo." Tun kafin ya ƙarasa compound ɗin ya kira direba, "Ka same ni a motata. Akwai unguwar da zaka sauke ni." Ya zauna a baya ya kwantar da bayansa a kujera. Bacci ne a idanunsa sosai. Direba yana fakin ya fita ya ce, "Ka koma da motar." Maimun ta gaji ta zauna tana kallon hotunan da aka ɗauka jiya har ta zo akan wanda suka yi tare da Umar da Usman sun rungume ta. Ta girgiza kai tana fatan a ce haka suke. Jiya bayan sun gama hoton, Usman ya sunkuya daidai kunnenta ya yi mata maganar da har yanzu ta kasa mantawa da ita. Maganar ta yi mata ciwo matuƙa. Ta ɗago ta sauke su a kansa yana tahowa inda take. Yana tafiya a nutse. Ya yi matuƙar kyau. Ta kasa ɗauke idanuwanta a kansa. Zamo yake matsowa, zamo yake ƙara mata kyau. Murmushinsa yadda yake tafiya, kallon da yake mata na cikin idanu. Adil mai kyau ne, kyakkyawa ajin ƙarshe. Adil ya ja kujera ya ce, "Gani na zo duk da baki gayyace ni ba." Ta ɗan kalle shi ta yi murmushi ta ce, "Ka kyauta." Bacci ne sosai a idanunsa, yana magana ya limshe idanu. Ga gajiya da yunwa tunda bai tsaya gida ya ci abinci ba. Limshe idanu yake yi sai take ganin kamar da gayya yake yi domin bugun zuciyarta ya ƙaru. Ya ce, "Kin yi kyau sosai." Murmushi ya subuce mata ta ce, "Na gode." Ya limshe idanu ya buɗe kamar mai raɗa ya ce, "Maimun, kin yi kyau, amma kallon ki ba zai ƙosar da ni ba. Sai na ci abinci na ƙoshi sannan zan daina jin yunwa, sai na ji daɗin kallon ki da kyau." Dariya ya bata har da ƙyaƙyatawa ta ce, "Wow, wato kallo na ba zai ƙosar da kai ba. Baka wasa da cikinka." Ya ce, "Maimun, ki taimaka wa bawan Allah da abinci, kada yunwa ta illata yaran mutane." Ta yi wa Khadija magana aka kawo mishi, yana ci a nutse yana limshe idanu na barci da yake ji. Komai yayi kyau yake mishi. Ta ce, "Kallon fa." Ya limshe idanu ya ce, "Kin yi kyau ne, sannan ke kaɗai na sani a nan." Hango wani saurayi yayi yana kallon ta, ya ajiye cokali da ke a hannunsa ya buɗe baki. Ha, ta girgiza kai. Rigima ta ciko cokali da abinci ta saka mishi a baki. Adil ya juya tare da kallon inda saurayin yake, ya kanne mishi ido ɗaya. Anta Hauwa ta ce, "Asiya, ina Maimun?" Asiya ta ce, "Tana tare da bako." Anta Hauwa ta ce, "Ku rinka janta a jiki, mu ne kaɗai dangin da take da su." Asiya ta ce, "Insha Allah." Adil yana gamawa ya miƙe yana lumshe idanu ya ce, "Mu je." Ta ce, "Ba a tashi ba." Ya ce, "Na sani, ina kika ajiye motar ki? Mu je, ba zan iya barci a nan ba." Ta ware idanu ta ce, "Dama ana bacci a wajen hidimar biki?" Ya buɗe ɓangaren mai zaman haka nan ya shiga tare da kwantar da kujera ya kwanta ya lumshe idanu ya ce, "Kada ki bar ni ni kaɗai." Da mamaki ta ce, "Kana jin bacci kuma ka zo? Me yasa?" Ta tambaya. Ya ce, "Ba za ki gane ba ne." Ta ce, "Zan gane idan ka yi min bayani." Shiru ta ji tana dubawa ta ga yayi bacci. Ta buɗe ƙofa ta ɓangaren da take ta zuro ƙafafunta ta waje tana duba hotuna a wayarsa. Jawad ta hango yana tahowa ya ce, "Maimun." Ta ce, "Na'am ya Jawad." Da mamaki ya ce, "Me kike yi ana? Ina neman ki tun ɗazu, ashe kina nan. Mu je ciki." Ta nuna mishi Adil da ke bacci ta ce, "Tare nake da bako yana bacci." Jawad ya dube ta da mamaki tare da kallon cikin motar ya ce, "Mu je sai ki rufe mishi motar." Ta girgiza kai ta ce, "Na yi mishi alkawari akan ba zan bar shi shi ɗaya ba." Jawad ya yi jim sannan ya ce, "Okay." Ta tuna godiya da Hajiya Kaka ta ce ta yi mishi. Ta ce, "Na gode da ashobe." Ya gyaɗa kai ya juya ya koma ciki. Khadija da Asiya ta hango suna tahowa ta ce, "'Yan mata adan gari." Khadija ta ce, "Anta Hauwa tana ta neman ki, za a ɗauki hotuna. Ana rawa." Ta kalli Adil da ke bacci hankali kwance ta ce, "Ya zan yi da shi? Ko da yake mu je." Ji ta yi ya riƙe mata hannu. Asiya ta ware idanu, Khadija ta kalle shi ta kalli hannun Maimun da ya riƙe a hankali ya ce, "Maimun, ina alkawari da kika yi." Ta ce, "Khadija, ku je, ina zuwa." A hankali ya buɗe idanunsa ya ce, "Mu tafi tare." Ta ce, "Ka sakar min hannu tukunna." Ya yi murmushi tare da sakin hannunta. A tare suka shiga. Amarya da ango suna rawa, mutane suna musu liƙi. Adil ya kama hannunta ya ce, "Kutsawa zaki cikin maza?" Ta ce, "Amma mata ne kaɗai a wancan ɓangaren." Adil ya ce, "Mu je in raka ki." Jawad ya kalle ta ya mai da kallonsa akan hannunta da Adil yake riƙe da shi. Ta fahimci zancen da sauri na fusge hannunta. Ta fusge Khadija suka kutsa ciki suna rawa suna bin waƙar suna liƙi. Sun ɗauki hotuna ta yi tare da Adil sai da ta sauke shi sannan ta wuce gida. Abi ya kira ta inda yake sanar da ita ta samu admission, ranar Litinin za ta fara registration. Da mamaki ɗauki akan fuskarta ta ce, "Amma Abi, na yi tunanin." Abi ya katse ta, "Kin yi tunanin me? Maimun, ina raye ba zan zuba miki idanu a haka ba. Dole ne ki je makaranta ki yi ilimi, ki tashi ki je. Allah ya miki albarka." Maimun ta miƙe jikinta a sanye.
Sanye ta fita ta koma ɗakinta. Shigar ta yayi daidai da uwa da wayarta take yi. Kafin ta samu zarafin ɗaukar wayar har kiran ya tsinke. Adil ne ya yi mata kira har huɗu. Ta kira layin ya tsinke bai amsa ba. Ta ajiye wayar ta rage kayan da ke a jikinta ta shiga wanka. Ta sakarwa kanta shower yayin da abubuwa da yawa suke dawo mata akai. Ta ya zan iya rayuwa a can? Shin za ta iya jurewa? Wannan shine ainihin wace ce ita, amma sai gabanta yake faɗuwa. Ta jima sosai kafin ta ɗaure tawul ta fito, haske ta gani a wayarta. Adil ya ƙara kira har sau biyu. Ta kira ringing ɗaya ya picking. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Maimun." Ta zauna a gefen gado, "Na'am." Muna ta shan bamban. Shiru ta ji, tana dubawa ta ga ya tsinke kiran ne. Ta wurgar da wayar akan gado. Kiran shi ne ya shigo kamar ba zata. Ta ɗaga, "Ka tsinke kiran?" Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Idan ban tsinke kiran ba, ta ya zan kira?" Ta ce, "Au, kira na ba kira ba ne? Yaushe za ka zo? Abubuwa sun yi min yawa, ba ni da lokacin kaina. Da a ce zan samu haka da na yi matuƙar farin ciki, ko da babu komai zan manta da wasu abubuwan waɗanda suke bibiya ta." Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Hankalinsa a tashe ya ce, "Maimun, me ya faru?" Ta fashe da kuka, ta kasa magana sai kuka. Sai da ta gaji don kanta ta yi shiru tana mai da numfashi ta ce, "Abbi ne." Ta kife wayar tana mai ci gaba da kuka, tana ji yana magana yana kiran sunanta. Kuka ya ci ƙarfinta, ba za ta iya magana ba. Ta tsinke kiran ta kashe wayar baki ɗaya. A rikice Adil ya shigo bedroom ɗin, har lokacin kuka take yi. "Ya kamata Maimun, me ya faru? Ki gaya min me ya faru." Tana mai ci gaba da kuka ta ce, "Abbi ne ya ce na samu admission in je in yi registration. Akwai mutane da yawa a makarantar, ba na son shiga mutane, ba zan iya ba." Adil ya rungume ta yana bubbuga bayanta yana ba ta haƙuri. "Abi yana da gaskiya, kuma na ga ɗazu da kanki kike cewa za ki ji daɗi idan abubuwa suka yi miki yawa har baki da lokacin tunani. Kin ga idan kika koma school akwai lectures, assignment, CA test, presentation, exam, project da sauransu. Kin gani ba za ki samu kanki ba, ballantana ki tuna abubuwan da za su ɓata miki rai. Sai ki ga har kin manta da komai." Maimun ta fusge daga jikinsa, "Amma akwai mutane, ba zan taɓa samun nutsuwa ba idan na kasance a cikinsu. Rayuwata ta riga ta tarwatse tun ran gini tun ran zane. Ba zan taɓa gujewa wannan taban ba." Adil ya ce, "Maimun, ki kalli cikin idanuna. Ina son ki amince da abin da zan faɗa miki. Maimun, za ki ji daɗin makaranta, za ki ƙawaye, za ki zama busy, za ki sami ilimi." Ta ware idanu tunawa da towel ne kawai a jikinta, ta ture shi tare da riƙe towel ɗin da sauri. Gani take kamar zai iya ƙwacewa. Ya juya baya. Ta miƙe da sauri ta ɗauki gawun ta koma banɗaki ta saka ta. Yana zaune akan kujera yana duba laptop ɗinta ƙira Apple. Ta ce, "Angel, ba zan iya ba, ina faɗa maka ainihin gaskiya ta." Idanunsa akan laptop da ke gabansa ya ce, "Za ki iya kuma zan raka ki registration kafin ki saba da makarantar ki yi ƙawaye." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba za ka gane ba, akwai damuwa." Ya tsira mata idanu, "Faɗa mun me damuwar?" Ta samu kanta da tsira mishi idanu. Tunawa ta yi da ranar da ta gan shi babu komai a jikinsa. Da sauri ta kawar da kanta yayin da idanunta suka sauka akan gaban wandon shi. Jin shirun da ta yi ya ce, "Um." Ta tura shi tana leƙen abin da yake yi da laptop ɗinta ta ce, "Ka daina min wannan kallon." Ya tsare ta da kallon ya ce, "Naji, amma wani kallon kike son in rinka yi miki?" Ta miƙe ta tsaya a gaban labule da ke a tsakanin ɗakinta da balkoni. Ta ce, "Kai ka cika wasa, baka da ɗaukar abu da muhimmanci." Adil ya yi dariya ya ce, "Ke ce kike da abin dariya? Me na tsorata a ce mutum yana tsoron ƴan uwan shi mutane? Ki yi komai da confidence sannan ki yarda da kanki, shikenan." Maimun ta ɗan kalle shi ta ce, "Ba za ku gane ba ne, mu bar maganar kawai. Ina system ɗinka? Ka tura min series masu kyau. Na santa duk wanda ka ce yana da kyau to babu shakka yana da kyau. Akwai da yawa, sai dai na faɗa ne. Ke kuma kin fi son na soyayya ko kuma na tarihi? Akwai na offer?" Adil ya ɓata fuskarsa ya ce, "Ban sani ba." Ta yi fari da idanu ta yi magana da Urdu, "Amin muhabbatun." Da sauri ta rufe bakinta tare da ware idanu tuna abin da ta furta. Adil ya ce, "Ki fassara min." Da sauri ta ce, "A'a, ni ma ban san abin da na ce ba. Series ɗin idan akwai na offer ka tura min, ko da na faɗa ne zan kalla." Yayi shiru ta ce, "Please." Ya ce, "Akwai guda ɗaya." Ta yi tsallan murna, "Ye, offer offer wanda bai san kina yi ba." Ya kwaikwayi muryarta. Ta ce, "Oho." Ya ce, "Kuma bayi da kyau." Ta sa dariya, "Kana kishi ne." A gidan ya wuni suka yi kallo, yana kushe jaruminta tana mayarwa. Sai bayan tafiyarsa sannan abin ya dawo mata sabo. Ta yi tagumi yayin da abubuwa da yawa suke dawo mata. Gani take ranaku suna gudu har ranar Lahadi ta zo. Ta tsure ta rasa nutsuwarta. Duk da Adil ya ce zai raka ta, amma hankalinta bai kwanta ba. Ta ɗauki wayarta ta kira shi. "Ina fatan baka manta da raka na registration gobe ba." Yayi murmushi har tana jiyo sautin sa ya ce, "Ina sane, ki kwantar da hankalinki, tare za mu je." Ta ce, "Okay, sai an jima." Da sauri ya ce, "Kada ki tsinke min kira." Ta ce, "Kana da abun faɗa ne?" Ya ce, "Ina da shi, sai dai ina jiran lokacin da ya dace ne." Ta girgiza kai. Ji mutum sai maƙe murya yake, "Ka je ka yi wa budurwarka shagwaba, ba ni ba." Adil yayi dariya jin abin da ta ce. Ya ce, "Ki tabbata hijab kika saka." Sai da ta zare wayar daga kunnenta ta harari sunansa sannan ta ce, "To." Ya ce, "Da gaske nake." Ta ware idanu ta ce, "Na san da gaske kake." Ya ce, "Maimun, ke ɗin ce zan yi wa magana ki bi cikin sauƙi." Ta ce, "Au, ashe ka san abin da ka ce ba mai yiwuwa ba ne. Sai da safe." Ta tsinke kiran. Washe gari Monday ta gama shiri cikin abaya ƙirar Chinese, ta tattara gashinta ta yi mishi gammo. Adil ya kira, "Har ka zo ne?" Ta tambaya. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Maimun, ki yi haƙuri, Wani abu ya taso, ba zan samu damar zuwa ba. Ta ce, sai gobe kenan. Ya ce, Abbi fa? Ta yi ƙasa da muryarta ta ce, ƙaryar ciwo zan yi masa. Dariya ta bashi ya ce, babu ruwana, sai mun yi waya. Saka riga mara nauyi ta kwanta. Bacci ya awon gaba da ita. Ganin ƙarfe 9 na safe ya gota bata fito ba, Abbi ya sa aka kira ta. Ta same shi a ɗakin karatu. Abbi, barka da warhaka. Yayi mamakin ganin bata shirya ba. Kin tashi lafiya? Ta ce, lafiya lau. Me yasa baki shirya ba har yanzu? Ya tambaya, still babu walwala akan fuskar ta. Yi ƙasa da kai ta ce, na fasa zuwa ne, sai gobe. Abbi ya ajiye jarida da ke a hannunsa ya tsare ta da idanu ya ce, me yasa? Muryar ta yana rawa ta ce, gobe za mu je tare da Adil. Mun yi za mu tare ya kira ya ce ba shi da lokaci. Abi ya yi jim sai kuma ya ce, okay, babu damuwa. Wanda ya yi daidai da shigowar Ami. Ami kallo ɗaya ta yi mata ta kawar da kai ta murtuke fuska. Ji ta yi hawaye cicciko a idanunta, ta yi sama da kanta ta mayar da su. Ta gaishe ta duk da bata da tabbacin akan za ta amsa. Ko da ta amsa na ganin idanun Abbi ne. Ami, ina kwana? Ta gaishe da ita. Ami ta yi kamar bata ji ta ba. Abbi ya murtuke fuska ya ce, baki ji tana gaida ke ba? Da sauri ta ce, au, ban ji ba. Lafiya lau, kin tashi lafiya? Ki gaida Hajiya ka. Daga haka bata ƙara magana ba. Maimun ta miƙe ta fita, ta faɗa akan gado tare da fashewa da kuka. Wuni ta yi tana kuka akan abin da Ammi ta yi mata. Suna a gida ɗaya da mahaifiyarta amma bata damu da ita ba, tana yi mata kamar wata bare. Washe gari tun da safe ta gama shiri a cikin irin gawun da ta saka jiya, saboda kala ne ya bambanta. Ta yane kanta da mayafi ta ɗauki document ta fita. Yana sanye da shadda gizna golden color. Ya murza hula tangaran, ta yi murmushi tana mai ƙarasawa inda ya fakin motarsa ta ce, a mota ta za mu je. Ya tsira mata idanu tare da girgiza kai ya ce, a'a, a mota ta za mu je. Ta kawar da kai tana gunkuni. Na ce ka daina min wannan kallon. Ya sunkuya har tana jiyo saukar numfashinsa ya ce, wani kallon kike son na yi miki? Me ya laifi a wannan kallon? Ta tura mishi document da ke a hannunta ta ce, ka duba kada sai mun yi nisa ka fara complain na manta wani abu. Dariya ya yi domin ya lura hirar kallon ce ba ta so. Ya yi wa motar ki tare da danna hon, mai gadi ya wangame mishi gate ya danna motar waje. Ya ce, da fatan kin yi breakfast. Ta ce, na sha tea. Ya ware idanu ya ce, tea da kika sha shine breakfast? Cewa za ki yi baki yi breakfast ba. Ta harare shi ta wutsiyar idanu ta ce, tunda an ci maka kowa kamar kai ne. Kai tsaye makarantar ya wuce da ita. Ta ware idanu tana kallon makarantar wacce take ɗauke da manya-manyan gine-gine. Ya fakin a gefen wani shago, za mu yi photocopy. Ya sanar da ita. Ta ce a dawo lafiya. Tunda ta ga mutane da yawa a ciki ta sakawa a ranta cewa sai dai ya je shi ɗaya. Ya jima sannan ya dawo suka wuce department. Shine ya shige mata gaba a wajen registration. Da yawa tunani suke yi yayanta ne. Ta haɗu da waɗanda aka ba su course iri ɗaya. Husna, Nana da Maryam. Hawa biyu suka yi ta fara complain ta gaji su koma gida. Yayi mata banza ta marairaice fuska. Please, gobe sai mu ci gaba. Adil ya mishi idanu ya buɗe a hankali ya ce, okay, kishirwa nake ji. Ta miƙa mishi goran ruwa ya ta taho da shi. Ya kafa baki ya shanye baki ɗaya ya gurgar da goran ruwa. Mu je. Da mamaki ta ce, ina? Ganin ba inda motar take yake nufa ba ya ce, ruwa. A tare suka shiga shagon, idanun mutane suka dawo kansu, musamman yadda hutu da kyau ya zauna a jikinsu. Mai shagon ya nufi inda take yana murmushi. Yan mata, me kike so? Adil ya shiga tsakaninsu ya ce, da ni za ka yi magana ba da ita ba, iyalina ne. Ya ce, me za a baku? Adil ya ce, bottle water guda biyu. Ya zuba mishi a leda ya amsa ya bashi kuɗi. Sai da ya shanye gora ɗaya sannan ya murzaki suka kama hanyar gida. Ka raina ni, wace ce iyalinka? Na bi iyali da gudu babu takalma. Adil ya yi murmushi kawai. Suka zube akan kujera. Abbi ya ce, har kun dawo? Adil ya ce, Maimun ce ta soma raki ta gaji. Abbi ya tsare ta da kallon tuhuma. Ta yi ƙasa da kai ta ce, da gaske ni ce na ce na gaji. Abbi ya ce, ta cika raki. Adil ya ce, sosai. Ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka. Adil ya amsa kira ya fita. Ta miƙe ta wuce sama ta rage kayan da ke jikinta. Ta ɗaura tawul ta wuce ban ɗaki ta sakarwa kanta ruwa. Tare da Adil ta registration, dukkanin wasu kuɗaɗe da za a biya da kanshi yake biya. Tunda suka fito a ranar yake ɓata fuska saboda ta yi ɗaurin kallabi samfurin ture ka gatsiya. Ta saka face a hancinta, tana sanye da atamfa ɗinkin riga da siket, tana goye da ƙaramar jaka mai tedi a baya. Yi tsaki mara adadi ya ce, ko uban me suke a nan? Kin saka dukkanin inda muka yi ana kallon mu. Dariya ya bata na wannan mitar da yake tun fitowarsu. Me na kishi saboda sun kalle mu? Adil ya juyo da ita tare da tsira mata idanu ya ce, saboda ina son ki. Ta fashe da dariya tana ture shi. Dariya take har da tsintsirewa ta ce, wasan kwaikwayon ma baka iya ba. Ya bata fuska yayi gaba, ta bi bayan shi tana dariya. Ya shiga wani shago, ta bi bayan shi ta kama hannunsa ta ce, me na fushin? Kai ne ka cika abin ban dariya. Adil ya ƙara murtuke fuska, ta fusge alawa mai tsinke da yake sha ta yi mishi gwalo ta saka a bakinta. Tana ɗagowa ta ga baki ɗaya shagon kallonsa ake yi. Ta matse mishi ta riƙe mishi hannu. Ji ta yi ta muzanta, ji ta yi kamar kasa ta tsage ta shige. Ji ta yi ya ce matata ce ga waɗanda suke kallon su. Ta dago ta dube shi da sauri tare da ware idanu. Ya sakar mata murmushi ta gefen baki ya gyaɗa kai ya ba da kuɗi ya amshi ledar da aka saka abin da suka siya suka fito. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ka cece ni da an fassara ni, amma kana da abin dariya. Ni matarka kuma suka yarda. Ya riƙe hannunta ya janyo ta kusa da shi har tana jiyo saukar numfashin junansu. Maimun, na faɗa haka ne cike da farin ciki. Zan yi Farin ciki idan haka ya faru, zai kasance abu mafi soyuwa a gare ni. Ke ce burina. Ta fashe da dariya ta ce, barkwanci mara siga, sauya wani, ban yi dariya wannan ba. Adil ya girgiza kai. Za ki ga barkwanci ganin idanunki a ranar da aka bar mu daga ni sai ki. Litinin za ku fara lakca a lokacin da zan sauka a London. Ta ce, amma za ka shigo mi ban kwana. Ya gyaɗa kai. Sai da ya sauke ta a gida sannan ya wuce. Ranar Asabar ya wuce Abuja, daga nan ya ƙara hawa wani jirgin zuwa London. Tunda ta tashi gabanta yake faɗuwa. Ta shirya cikin doguwar riga, ta yane kanta da mayafi, ta rataye jaka a bayanta. Sai da ta leƙa ta gaida Hajiya Kaka sannan ta fita. Ta ja motar ta kama hanyar makaranta. Tunda ta yi fakin mota ta fito, mutane suke kallon ta. Ta tsargu saura kaɗan ta faɗi saboda kallo. A zahiri kyau da ta yi ne da motar da take tuƙawa ta janyo hankalinsu, kasancewar mota ce mai tsada sosai. Ta kira Adil ta fashe da kuka. Hankalinsa a tashi ya ce, Maimun, me faru? Ta ƙara sautin kukanta ta ce, na faɗa muku ba zan iya ba, amma kuka yi min dole. Tunda na fito daga mota mutane suke kallo na. Na tsargu, gani nake kamar sun san komai, shi yasa suke kallo na. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, Maimun, ki daina kuka, ki saurare ni. A wace mota kika je? Ta faɗa mishi. Ya tsinke kiran ya yi mata bidiyo call. Ya lumshe idanu ya buɗe ya ce, suna kallon ki ne saboda kin yi kyau. Kyawu da kika yi ne ya ja hankalinsu da kuma tsadar motar da kika hau. Ta ƙara sautin kukanta ta ce, ban son kallo. Ya ce, ki saka face mask za su rage kallon ki. Ta wanke fuskar ta sannan ta saka face mask ta fito. Wayarta ce ta yi ringing, ta duba. Husna ce ta amsa kiran. Daga ɗaya ɓangaren Husna ta ce, ki sauri har an fara lectures. A nitse ta ƙarasa, suna zaune a gaba, Nana ta matsa mata ta zauna. Throughout ranar suna tare. Sai ƙarfe 4 suka gama lectures, ta ɗauke su a motarta ta sauke su a hotel. Ta baro makaranta ta kama hanyar gida. Tunda ta koma gida take rehearsal na yadda za ta samu Abbi ta sanar da shi yayi haƙuri su bar makarantar, ba za ta iya ba. Bayan sallar isha ta je ɓangaren Abbi. Akan hanya ta haɗu da Usman. Tana ji suna mata dariya, ta yi musu banza ta wuce. Abbi yana kallon news, ta zauna a ƙasan kafet ta yi shiru, ya tsare ta da idanu. Maimunu ya kira sunanta. Ji ta yi yayi mata kwarjini, ta miƙe ba tare da ta faɗi abin da ya kawo ta ba. Ta koma ɗakinta ta faɗa akan gado ta yi lamo. Ta kira Adil, yana amsa kiran ta ce, Adil, ban iyawa, ka kira Abbi ka faɗa masa ban son karatun. Adil ya yi jim sai da ta kai aya sannan ya ce, Maimun, ki nutsu ki faɗa min abin da ya saka baki son karatun. Maimun ta ce, sai su ta kallo na, kallon ne bana so. Idan mutane suna kallo na sai in ji na tsargu, duk sai in rikice in rasa abin da yake min daɗi. Idan na ga suna dariya sai in ga kamar da ni suke. Maimun, ki yarda idan na ce miki za ki iya. Adil, ka yarda da ni idan na ce maka ba zan iya ba. Adil ya lumfasa. Ina dogwayen hijabi da niqab da na siya miki? Ya tambaya. Ta ce, suna a closet, ki rinka saka su kina zuwa makaranta, za ki yi min godiya. Maimun, kullum da safe ki shiga ɓangaren Ammi ki gaida ta. Da mamaki ta ce, amma? Ya katse ta, sai da safe. Asuba ta gari. Kafin ta yi magana ya tsinke kiran, ta tusa wayar a gaba ta yi tagumi. Ta jima a zaune sannan ta samu bacci ya awon gaba da ita. Washe gari ta tashi da ciwon kai, wannan yasa bata shiga makaranta ba. Washe gari ta shirya cikin doguwar hijab har ƙasa, ta rufe fuskarta da niqab, ta yi wa Hajiya Kaka sallama. Da mamaki take kallon ta kafin ta yi murmushi ta ce, har kin fito a mutum, wannan yafi wancan guntun mayafin da kike sakawa. Ta ce, zan biya na gaida Ammi kafin na tafi. Za ta je kawai saboda Adil ne. Hajiya Kaka ta yi jim sai kuma ta gyaɗa kai ba tare da ta ce komai ba. Ammi tana zaune akan dressing mirror, ta yi sallama ta shiga. Kallo ɗaya ta yi mata ta miƙe ta shiga ban ɗaki. Maimun ta gaji da tsayuwa ta zauna a gefen gado tana jiranta. Bata fito ba har ta gaji da jira ta fita ta shiga motar ta wuce makaranta. Tun daga ranar bata ƙara saka mayafi ba, tana jin ta a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali idan ta rufe jikinta da doguwar hijabin da ta saka da niqab. Tun wannan kiran da Adil ya yi mata bata ƙara samun lambarsa ba. Idan ta kira baya shiga. A kowace safiya tana shiga gaida Ammi, sai dai ba ta taɓa amsawa ba. Bayan sun fito lectures, Nana suka wuce hostel, yayin da ita kuma ta kama hanyar masallaci. Ta tarar da wasu mata guda biyu sun yi tsaye cirko-cirko. Takalmin ɗaya daga cikinsu ya faɗa a gefen kwalta ta inda asusun bai ga ya buɗe. Ta ce, ayya, gashi kuma babu wani namiji a kusa ballantana ya ɗauko miki. Mata kuke balle ku ɗauko. Ta durƙusa da nufin ta zura hannu ta ɗauko musu. Ɗaya daga cikinsu ta ce, ban gane ba, kika ce mata muke ballantana mu ɗauko, ke kuma kina yunƙurin ɗaukowa, ke mace ce? Ke ma mece ce? Maimun ta ware idanu tana kallon ta ta cikin niƙab da ta rufe fuskarta da shi. Miƙewa ta ta nuna musu littafi da yake a hannunta ta ce, littafi na ne ya subuce na taro shi. Ta yi gaba na dafe goshina. Saura kaɗan ta faɗa, ta tsaya cak sai da ta daidaita kanta sannan ta ci gaba da tafiya. Ta nufi gate na masallacin maza ga dangadan. Security ya dakatar da ita. Hajiya, ga hanyar ɓangaren mata can. Da mamaki ta ce, mata? Ta juya da sauri ta nufi inda ya nuna mata. Saura kaɗan ta faɗi, ta dakata tare da durƙusawa ta dafe kanta da ke juya mata. Ta miƙe ta shiga cikin masallacin. Bayan sun gama sallah bata tsaya ɗaya lakcar da suke da shi ba, ta wuce gida. Tunda ta koma gida take a cikin damuwa akan abubuwan da suka faru a ranar. Tana tunawa take ji kamar ta fasa ihu. Ta rumtsa idanu tana girgiza kai. Washe gari ta tsargu, gani take kowa ya san abin da ya faru. Ta rikita kanta, tunawa ta yi, ta rumtsa idanu tare da sakin ƙaramin ihu. Nana ta yi baya da sauri suka tsira mata idanu. Ta ware idanu. Husna ta ce, Maimun.
Lafiya? Ta tambayi Maimun. Ta yi tsuru-tsuru da idanu ta ce, "Sorry, tunda na tashi ciki na yake min ciwo sosai." Nana ta ce, "Ayya, sannu, mu je clinic ki amshi magani." Ta girgiza kai ta ce, "A'a, na sha magani tun ina gida, Allah ya ƙara sauƙi, amin." Karfe 12 suke da lecture. Ta koma ta kwanta ta yi nauyin bacci, ita ce bata farka ba sai 12 saura mintuna kaɗan. Ta dafe kanta ta zaro idanu waje tana tunanin ta inda za ta fara. Yunwa take ji sosai, ko breakfast bata yi ba. Ta yi wanka a gurguje, ta shirya, ta zura doguwar hijab har ƙasa, ta rufe fuskarta da niƙab. Gudu ta yi sosai da motarta, amma duk da haka sai da ta makara. Ta shige lectures hall gadan-gadan, ta nufi inda maza suke zaune. Kallo ya dawo kanta, sai da ta kusa karasawa sannan ta tuna idanuwan kowa akan ta suke. Dabara ta faɗo mata, ta saki purse da ke a hannunta, ta durƙushe ta ɗauka tare da sauya hanya ta koma baya ta zauna. Ji take kamar ta fasa ƙara. Ta kunyata har aka gama bata fahimci komai akan abin da ake koyar da su ba. Ta yi zaune ta kasa miƙewa sai da mutane suka rage sannan ta samu ta wuce inda Nana suke. Husna ta ce, "Babe, ina ta kiran number ki bata shiga." Maimun ta ce, "Tun jiya wajen ƙarfe 10 na kashe ta. Na manta da safe bacci awon gaba da ni. Na yi nauyin bacci haka na fito, ko da breakfast ban yi ba. Mu je ku raka ni cafeteria." Nana ta ce, "Assignment za mu tar a library, idan kin gama mu haɗu a can, ke ma sai ki." Ta sauke su a library sannan ta wuce cafeteria. Ta shiga ɗaya daga cikin eatery da ke a student center. Gadan-gadan ta nufi wani seat da maza biyu suke a zaune. Sai da ta zauna sannan ta tuna sun zuba mata idanu, fuskokinsu ɗauke da mamaki. Ta dafe kai ta ce, "Woyo ciki na, ku taimaka min da ruwa. Juwa nake gani, ina ji kamar zan faɗi." Ɗaya daga cikin su ya janyo goran ruwa ya miƙa mata. Ta amsa tare da turawa ta ƙasan niƙab da ke fuskarta ta sha kaɗan. Ta yi musu godiya ta miƙe ta fita. Abincin da bata yi oda ba kenan. Har lakci bata tsaya ba ta koma gida. Ta kunyata, driving take amma hankalinta yana a wajen abin da ya faru. Tana tunawa take fasa ihu ta kaiwa stiyari duka. Ikon Allah ne ya kai ta gida lafiya. Ta kulle kanta a ɗaki ta durƙushe tare da fashewa da kuka. Abin yana manne a ranta, ta rasa abin da yake mata daɗi. Tana tunawa za ta ji kunya ta kama ta, bata san lokacin da take fasa ihu ba. A fusace Hajiya Kaka ta banka ƙofa ta shiga ɗakin ta tsare ta da idanu. "Lafiyar ki ko? Tun ɗazu nake ta jin kina ihu kamar zautatta." Maimun ta yi tsuru tsuru da idanu ta rasa abin da za ta ce har sai da Hajiya Kaka ta ƙara magana. "Ayya, ciki na ne yake min ciwo kuma na sha magani." Ta yi ƙarya. "Addu'a zaki ba ihu ba. Ina amfanin ihu kina ɗiyar musulmai? Ɗazu kin ce sai 5 zaki dawo. Hala ciwon cikin ne ya matsa miki kika dawo gida da wuri." Ta gyaɗa kai ba tare da ta yi magana ba. Wasa wasa sai abin da yake faruwa ya fara taɓa ta, abin da kunya. Idan ta shiga school sai ta ji tana tsarguwa. Idan ta tuna abubuwan kunya ce take kama ta, ta ji ta muzanta. Ba ta sanin lokacin da take fasa ihu ba. Bayan sun gama lecture suka jero su huɗu hanyar masallaci. Maimun ta nufi hanyar masallacin maza. Nana ta taɓo ta, hanyar maza ne ta nan. Ta dafe kai ta ce, "Har yanzu na kasa zama gane wazaje a makarantar nan." Bayan sun yi sallah ta sauke su a hostel ta wuce gida. Sauri take yi domin ta yi assignment kafin su shiga lecture. Cikin hanzari ta ɗauki textbook ta zauna akan ɗaya daga cikin kujeru da suke a jere. Sai da ta gama sannan ta lura maza ne baki ɗaya a row ɗin. Miƙewa ta yi da sauri tana tafiya kamar za ta tashi sama. Ta sauko ƙasan benen ta zame ta faɗi. Idanun kowa suka dawo a kanta. Ta miƙe ta ɗauki jakarta ta fice. Da sauri ta nufi inda ta yi fakin motarta, ta murza mukulli ta kama hanyar gida. Tun daga ranar bata ƙara shiga school ba. Abi baya gari. Hajiya Kaka idan ta tambaye ta, ta ce bata da lafiya. Ranar da Abi ya dawo ya nuna ɓacin ransa sosai na yadda ta daina zuwa makaranta saboda ta ga baya a gari. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Sai da ta yi kuka ya yi mata faɗa sosai ba tare da ya tsaya ya saurari uzurinta ba. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ban Dace da Shi Ba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.